Misalin da za mu ɗauka wajen nemo constant value na temperature a 273 a nan shine, za mu yi amfani da formula ne na ideal gas, wanda formula ideal gas ita ce wannan, ma'ana ita ce PV equals to nRT. PV equals to nRT shine formula na ideal gas equation, wanda shine da shi za mu yi amfani wajen nemo constant value na temperature. Idan muka duba wannan formula da kyau, za mu ga muna da P, sannan muna da V, sannan equals to aka ce muna da N, sai R, sannan kuma muna da T. Idan muka duba nan wurin shine P ɗin namu shine pressure, wannan V ɗin kuma stand for volume, equals to N ɗin namu kuma shine number of moles, wanda R kuma shine molar gas constant, wanda T shine temperature. Kamar haka, wanda za mu ga kamar da muka faɗa, P shine pressure, V kuma shine volume, R shine molar gas constant, wanda N shine number of moles, wanda T kuma shine temperature. A wannan formula tamu ta ideal gas, so ta yaya za mu nemo a constant value na wannan temperature? Yanzu da muka ce at STP, ma'ana at standard temperature and pressure, ko kuma kafin nan, yanzu a nan gurin idan muka ɗauki wannan formula na PV equals to nRT, idan za mu yi nemo wannan temperature ya zama mun nemo value na wannan temperature a nan shine, a nan gurin za mu yi divide both side by wannan NR din, saboda muna neman me? Muna neman temperature ne. Za mu yi both side da wannan NR din domin mu kore wannan NR din, ya zama to mun samar da temperature ita kaɗai. To ya za mu yi hakan? A ta za mu yi shine za mu yi both sides by nRT, ma'ana za mu yi both side a kowane gefe by NR. Nan side za mu samar both side by NR, nan side za mu sa masa shi ma all over NR. Saboda me za mu kore wannan NR din? Domin mu samar da wannan temperature ita kaɗai. Da farko za mu ɗauko wannan formula kamar haka. Idan muka ɗauko, sai mu sa both side kamar yadda muka faɗa, ma'ana a kowane gefe za mu raba shi da wannan NR ɗin. Idan muka nan side ɗin, za mu sa NR kamar haka, inda za mu da wannan side ɗin ma za mu saka NR kamar haka. A nan wurin N ta ka kashe N, R ta kashe R. Abin da rage mana a nan gurin shine T. So a nan gurin za mu da mu saka T ɗinmu a nan kamar haka, ma'ana temperature za mu sa is equals to, za mu ɗauko wannan PV all over me? All over nRT. Za mu sa a PV kamar haka a all over NR, sorry, PV all over NR. Wannan temperature namu a nan gashi mun kawo sa, a sannan kuma wannan PV all over NR din shi kuma gashi mun kawo sa. So da wannan formula ne za mu yi amfani a wajen nemo a constant value na temperature. A kar kuma ta kamar yadda muka faɗa, a wannan P ɗin namu shine pressure, wanda wannan V kuma shine volume, wannan N namu shine number of moles, wannan ma'ana wannan R ɗin kuma shine molar gas constant. Yanzu idan muka amfani da wannan, idan muka ce at STP, ma'ana at standard temperature and volume, kamar haka, at STP ma'ana at standard temperature and pressure. So da akwai constant value na pressure, akwai kuma constant value na me? Na pressure, sannan kuma akwai constant value na volume, akwai constant value na molar gas constant. Yadda za mu cire datar shine kamar haka. A wannan shine data da muka cire at STP, ma'ana at standard temperature and pressure. A standard temperature and pressure, wannan P pressure namu constant value shine a 1.01325 times 10 exponential 5 newton per meter square, wanda volume kuma is 22.4 liter, ko kuma mu ce dm cube, wanda number of moles kuma ɗauke sa matsayin mai 1 mole. Sannan sai molar gas constant za mu ɗauki mai 8.314 meter square kilogram second square Kelvin per mole, wanda temperature namu kuma is, za mu making nasa subject of the formula, ma'ana wannan temperature shi za mu nema. A wannan shine data da muka cire, wannan values din wannan is a constant. A yanzu abin da za mu yi na gaba shine za mu ɗauko a wannan formulan, ma'ana ta za mu zo mu substitute ɗin wannan values ɗin a wurin. Idan muka duba formula da farko, za mu ga an sa T equals to, sai mu ɗauko ta kamar haka, inda za mu sa a T equals to me? T equals to PV all over NR. Za mu dawo za mu sa P is equals to T is equals to PV all over NR kamar haka. So yanzu a nan wurin za mu yi putting kowane values. Idan muka ɗauko temperature namu kamar haka, za mu sa shi haka, then equals to, ga equals to, sai P.
P kuma pressure ne, wanda shine muka ce ga a values ɗinsa nan, shine zai bamu mai 1.01325 times 10 exponential 5 newton per meter square. Wannan shine unit na wannan pressure. A gaba akwai volume, za mu sa times, za mu sa volume. So wannan volume, idan muka duba, za mu ga lita ne. So muna so mu convert din wannan volume din daga lita, za mu mai da shi me? Za mu mai da shi a mita. So hadan haka za mu sa divided by, ko kuma therefore za mu dawo nan haka and za mu saka 22 ɗin nan kamar haka, 22.4 liter divided by 1000, 22.4 liter divided by 1000 meter. Idan muka tashi zai bamu a equals to, zai bamu 0.0224 meter. Yanzu ana mun yi converting na a wannan volume din daga lita mun mayar da shi mita. So da haka wajen values din volume ba za mu saka wannan ba, bari tun da mun riga mun yi converting nasa mun mayar da shi mita. Za mu ɗauko wannan values din na mita, wanda shine value na volume, za mu saka shi a nan, wanda shine 0.0224, sai mita a gaba. Yanzu mun gama da PV nan, sai mai all over. A nan za mu da mu sa the whole all over N. N na mun ce shine number of moles. Number of moles kuma mun ɗauke sa me? Mun ɗauke sa a 1 mole. Da haka za mu sa me? Za mu sa 1 mole a nan kamar haka. Then times, za mu duba me daga nan sai me? Sai R, wanda R shine molar gas constant, gashi a nan shine 8.314. Then unit nasa shine za mu sa meter square kamar yadda muke gani, a sai kilogram second square kelvin, sannan sai mole kamar haka. A wannan a nan gurin shine wannan data din mun yi breaking din wannan, mun zuba values din kamar yadda muke kallo. A wannan shine values na pressure, wanda wannan shine na volume, wannan kuma shine number of moles din, ma'ana mun ɗauke shi a matsayin 1 mole, wanda wannan shine value mu na molar gas constant, ma'ana R. A step namu na gaba za mu sa T kamar haka, wannan temperature ma'ana ta dawo, is equals to, idan muka ce 1.013225 times 10 exponential 5 times 0.0224, wanda values din zai bamu me? Zai bamu 22 69.68, ma'ana mun buga saman nan. Dan za mu ce divided by 1 times 8.314, then za mu sa all over the same thing, zai sake bamu 8.314. A idan muka duba za mu gane ba mu ɗauki unit ɗin ba, ba mu saka unit ɗin ba. So yanzu mun bar magana unit ɗin, mun ajiye shi a gefe tukuna. Za mu fara calculating domin mu nemo wannan values ɗin. Daga baya sai mu da kuma mu nemo a yadda za mu yi cancellation na unit. Idan muka duba nan za mu ga temperature equals to 2269.68 all over 8.314. So dai idan muka ce 2269.68 divided by 2.8.314, zai ba mu a T zai zama T is equals to 272.99. So yanzu nan shine idan muka da za mu sa T ɗinmu is equals to, ma'ana nan za mu sa O, nan za mu yi approximation, za mu sa 2 kamar haka, 7 kamar haka, 2. So nan wurin instead mu sa 2, za mu yi approximation, za mu ɗauko 1 a nan, za mu ƙara, zai zama 3 kamar haka, ma'ana zai ba mu 273. Yanzu a nan mun nemo a value na temperature 273. A kamar yadda muka faɗa a farkon yadda za mu nemo temperature is 273 per Kelvin. Da haka mu yanzu gashi mun yi proving temperature is 273. So yanzu me ya rage? Yanzu abin da ya rage shine an ce a can Kelvin ne, nan gurin kuma ba mu san Kelvin bane ko me. Ta yaya za mu gane haka? Shine sai mun dawo kan wannan unit din, mun yi calculating na unit, nan za mu iya ganewa kan cewa menene a wajen.
A yanzu anan za mu yi calculating na unit, ma'ana mu tabbatar da cewa is Kelvin ne ko kuma ba Kelvin ba ne. Abin da za mu duba shine, idan muka fara ɗauko wannan unit ɗin na pressure, ma'ana gashi is newton per meter square. A za mu dawo nan shi ma da za mu saka mai, za mu sa temperature is equals to newton per meter square, sannan akwai times wannan unit ne na mai, na pressure. Idan muka dawo wannan mu sa unit na pressure, sai kuma mu ɗauki unit na volume, wanda kuma shine meter, wanda idan muka dawo nan a shi ma za mu saka meter kamar haka, sannan sai mu sa mai divided by. Next, na gaba shi za mu ɗauki wannan unit ɗin na 1 mole. Nan za mu sa mole a ƙasa, a inda idan muka zo nan shi ma za mu saka mole kamar haka, don sai times. Next, na gaba za mu ɗauki meter square kilogram per second square kelvin per mole, wanda idan muka dawo nan ma za mu saka me? Za mu saka a meter square, sannan za mu sa kilogram, za mu sa per second square, sannan za mu sa kelvin, sannan sai mole kamar haka. Wannan shine unit da muke da su gaba ɗaya. Yanzu ana idan muka duba za mu yi cancellation. A nan wurin muna da 2 meter, wannan 2 meter zai kashe wannan 2 meter kamar yadda muke gani. A sannan muna da mole a nan, muna da mole a nan, wannan mole ɗin zai kashe wannan mole ɗin. Yanzu abin da zai rage wani nan gurin, sama muna da newton a nan kamar haka. Za mu sa newton, sannan sai times nan da ya raba, sannan sai mita mu a sama, za mu sa mita kamar haka. Idan za mu sa divided by, wannan mun yi cancellation nasa, wannan mun kashe, sai kilogram, za mu sa kilogram a ƙasa kamar haka, meter square, second square, ga per second square, sai kelvin. Wannan su ne abubuwan da suka rage, wanda sauran kuma mun riga da mun yi cancellation nasu. Wannan za mu iya ɗaukar sa matsayin equation 1 kamar haka. A idan muka ɗauko wannan newton ɗin shi kaɗai, idan muka ce 1 newton, ma'ana 1n newton, 1 newton ma'ana n kenan, 1 newton kuma shi daidai yake da a kilogram meter per second square. Wannan shine 1 newton. So a nan za mu ɗauke shi kuma matsayin equation 2 kamar haka. A nan za mu yi put ɗin equation 2 into equation 1. Da muke gani, mun ce put equation 2 into equation 1. Wannan 2 ne zai shiga cikin wannan equation 1 ɗin kamar yadda muke gani. A ta yaya za a iya shiga? Idan muka dawo kan nan, za mu ɗauki wannan newton ɗin. Instead mu sa wannan newton ɗin, tunda an ce newton daidai yake da wannan kilogram meter per second square, a wajen newton za mu saka wannan kilogram meter per second square. Idan muka dawo za mu sa a, sorry, a nan guna da temperature mun sa ba, temperature is equals to, nan za mu da mu sa temperature is equals to, instead of newton ɗin nan za mu saka kilogram meter per second square. Za mu saka kilogram meter per second square. Wannan shine newton, mun saka newton kenan, sai times. A nan za mu da mu sa times. Daga nan kuma za mu gama da mita, sai mu sake sa mita a gaba. Inda mun gama sai mu sa all over. Idan muka dawo all over, ƙasa kuma na da kilogram second square. Idan muka dawo muka sa kilogram a second square, sannan sai kelvin, muna da kelvin a nan. Wannan shine mun gama breaking din wannan kenan. Idan muka shi ma za mu yi cancellation, za mu sa kilogram zai kashe kilogram kamar yadda muke kallo. A sannan kuma a sama muna da second square, nan ma ƙasa ma za mu kashe second square. A gefe muna da mita ita kaɗai, nan gefen ma muna da mita shi kaɗai. Idan muka duba, abin da ya rage shine kelvin ne kaɗai ya rage. Don haka a nan temperature is equals to kelvin, temperature kelvin ne kaɗai ya rage. So da haka yanzu mun tabbatar da cewa unit in temperature is kelvin. So a nan, sorry, bari mu sa complete kelvin, wanda shine unit haka k. So yanzu a nan gurin shine za mu ɗauko wannan answer namu da muka samu na temperature wanda ba mu sa unit ba, za mu sa T equals to 273. Idan muka dawo kamar nan, za mu sa T is equals to 273. Sai unit namu gashi mun nemo sa is kelvin a kamar haka. Da haka yanzu haka mun duba za mu ga a mun yi proving temperature T equals to 273 per kelvin. A duka duka nan muka ƙarshen tutorials namu. Kar ku manta kuna tare da channel ɗin Yusuf T.B. A ku danna mana alamar subscribe, kana ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin tutorials namu da chemistry a kowane lokaci.